Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, duk wanda har da shi aka ce na yi cikin shege, cewar Zahra Diamond, to fa sai dai Allah ya yafe masa, amma ban da ni. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wata jita-jita da ake ta yaɗawa game da cikin da aka yi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce ake ta yaɗawa cewar ai Zahra Diamond ko kuma Maryam Yahaya a cikinsu wani ya haihu. Inda jama'a da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu, inda duk mun kawo muku jawabin abin da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood da ma wanda ya fara wallafa abin. Inda a yanzu inda Zahra Diamond ɗin ta ce duk wanda ya san ya faɗi cewar ai Zahra Diamond ita ma za ta iya yiwuwa har da ita a cikin waɗanda aka yi wa cikin, to fa tabbas ita fa ba za ta yafe ba, sai dai Allah ya yafe masa, amma dai ba daga gunta ba. Inda a cikin wani bidiyo ta wallafa haka, inda a yanzu za mu saka muku bidiyon ku kalla abin da take faɗa Zahra Diamond ɗin, wanda har yanzu ita kuma Maryam Yahaya ba ta faɗi ƙara akan abubuwan da ke faruwa ba, balantana ta misalta maganar. Amma Zahra Diamond a yanzu dai ta fito ta bayyana cewa duk wanda ya mata wannan abin ba za ta yafe ba, inda ta nuni da cewa ita lafiyar ta ƙalau, babu wani abu da ya same ta. Wannan labarin na ƙanzon kurege ne. Dama jama'a da dama na bayyana cewa wannan fa labarin ƙagaggen labari ne, kawai topic ne aka ɗauko shi wanda ake so a cimma wata manufa. Inda yanzu ga kuma jawabin Zahra Diamond ɗin da take maganar cewa ba za ta yafe wa duk wanda ya ce ta yi cikin shegen ba ita. Ga abin ta faɗa ɗin ita.
Ba ku kuka ban labarin. Ku kuka bani labari, yanda kuka ban labari haka za ku nemo asibiti. Ki yafe mata da wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bi rabbil ka'aba. Ba ma ita kaɗai, duk wanda ya tofa albarkacin bakinsa ba tare da ya san gaskiya ba ma ban yafe mishi ba. Barantana kuma ita da ta yi tagin sunana, wallahi ban yafe ba. Tana da bakin da za ta faɗi abin da ba shi ba, ni kuma ina da bakin da zan haɗa ta da Ubangiji, shine kawai. Mai jego, ina gaisa. Ina amsawa. Jegon ne ya sa fa na yi kyau. Mati, jego, ki ban kunin jego. Sa kanwa. Yaushe suna? Ku za ku saka ranar suna ai, online in-laws ko? Ai ku za ku saka ranar suna da sunayen yara. Gobe, okay to. Allah ya kai mu, a ina za a yi?
Inda suka ga dama, tun da su suka yanka aihuwa.
Wai Allah.
Inda ya musu za a yi suna.
Wallahi ban san waye ba. An dai samu wata 'yar hau ta je ta yi tagin suna na wai ni ce na haihu, ita da Allah kuma. Ayyo Allah da. I wallahi ku cire ranar suna, wallahi billahi zan ba da kuɗi. A yafe mun, gulma na zo a haba dai. Wallahi in dai ka san ka faɗi ba daidai ba, sai dai Allah ya yafe maka, dan ni na ce ba wanda zan yafe ba. They made me trend, I swear. They did though, and I like that. Ci gaba. I'm loving it. I'm loving it.
To wannan kenan. Kun dai ji abin da Zahra Diamond ɗin ta faɗa, wanda a ɗazu mun kawo muku rahoton abin da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood ɗin, inda daga bisani shugaba a cikin shugaban hukumar tace fina-finai inda ya magantu game da lamarin, inda shi ma ya ce ai wannan ƙagaggen labari ne. Ta yaya yanzu masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood bayan a tsaftace take a gyare, domin kuwa iyaye da kansu suke kawo 'ya'yansu ce a sa su a fim, duba da irin tsarin da tsaftar da take cikin masana'antar a yanzu haka, domin kuwa irin abubuwan da yake gudana a yanzu har iyayen ne suke iya kawo 'ya'yansu ce a saka su a fim, a cewar tasa. Amma labarin da ake yaɗawa na cewar akwai jarumar da ta ciki a masana'antar, inda ya misalta wannan labari shi ma. To kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi.
Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ni na rantsi da girman Allah ban san bakin aida ba na shiga gidanku. Wallahi wallahi ban san bakin aida ba na shiga gidanku. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dama kina da ciki biki wannan. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba kuno bace ta kai ni, na rantsi da girman Allah ban san ba ta aida ni zai kai ni gidansu. Ina aiki na a Bristol fa, na kawo babban hotel fa, kawai ga maka nace bari in tashi in tayi gidan su wancan kwana 2 mu gaisa ba. Kawai ina zuwa na ganta da jariri a hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ka ta ce ma gulma ce ta kai ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah kiyaye, Allah raya miki ɗaya zan mu ce kuma Allah kashe ta. Sai an jima.
Wa ya gaya muku yanzu ana cikin shege? Saifin layin ku ko nata? Saifin layin ku ko nata? Ita ta ga dama take da ƙafafuwanta da cinyoyinta da luwaluwanta da kabewarta da saniyar gwaɗinta. Ita ta ga dama, ita ta san wanda za ta bawa ya daka. In ta ga dama ta baka saifin layi ka daka. To yanzu ba ma a cikin shege, ai sai dai in wanda uban ya ce ba shi yayi ba. Ba wani cikin shege yanzu. Kai, in gaya muku, duniyan ma ga baki ɗaya tana riƙe a hannun wanda duk ma bai aure ba aka haife su. To manya-manyan likitocin duniya, manya-manyan pilots na duniya, manya-manyan celebrities na duniya, manya-manyan bankers, manya-manyan kaza a duniya. Mu dai sai dai a ce wai ai hayya hayya, mu dai musulmi ne. To mace fa ita take da saifin layinta, so kuma ita ta ga dama ta ɗauki zarmalurin da take so ya daki saifin layinta.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da furucin da Zahra Diamond ɗin ta yi game da masu yaɗa cewar ai ita ma ta yi cikin kuma ita ce mai ɗan a ciki, inda ta ce duk wanda ya yi zargin cewar ita ce ta haihu, to fa ba za ta yafe masa ba. To kun dai ji furucin nata, wanda har yanzu ita ma Maryam Yahaya ba ta magantu game da lamarin ba, amma na san da dukkan alamu za ta magantu. Ga dai abin da Zahra Diamond ɗin ta faɗa. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.